Barkanmu da safiyar Juma'a. Labari kai tsaye, kotu ta yi watsi da ƙarar PDP akan zababben shugaban ƙasa Muhammad Tinubu da kuma mataimakinsa Shettima. Wannan shafi da ke kawo muku labaran abubuwan da ke wakana a Najeriya da makwabta da kuma sauran sassan duniya kai tsaye a taƙaice. An kama mutumin da ake zargin aikata wani mummunan ta'addanci a makwabtan ƙasa Najeriya. Yanzu shirin zai kankama ka'in da na'in. Ku gyara zama domin jin cikakken rahoto dangane da abubuwan da suke faruwa a halin yanzu. Kotu ta yi fatali da ƙarar da PDP ta kai akan Tinubu da kuma mataimakin shugaban ƙasan Muhammad Shettima. Tinubu da Shettima. Kotun Ƙolin Najeriya ta yi watsi da ƙarar da PDP da ɗan takarar nan na shugaban ƙasa Atiku Abubakar suka ɗaukaka zuwa gabanta na neman soke cancantar takarar Bola Ahmed Tinubu da mataimakinsa na jam'iyyar APC. A hukuncin da kotun mai alƙalai biyar ta sanar yau Juma'a, ta ce PDP ba ta da dama a doka ta yi ƙara a kan lamarin, saboda a cewar kotun PDP ba ma mabambanta ne na jam'iyya da kuma APC ba. Masu ƙorafi suna ikirarin cewa zaɓen Kashim Shettima a matsayin mataimakin ɗan takarar shugaban ƙasa da Tinubu ya saɓawa sassan doka sashi na 29 ɗaya cikin baka da kuma 33 zuwa 35 da kuma sashi na 84 ɗaya cikin baka biyu a cikin baka na dokar ƙasa na dokar zaɓen ƙasa na 2022. A ƙarar suna cewa Shettima saboda doka ya yi takarar mataimakin shugaban ƙasa da kuma kujerar majalisar dattawa ta Borno ta tsakiya a lokaci guda. Don haka ne waɗanda suka shigar da wannan ƙara suke neman kotun ta soke cancantar APC da Tinubu Shettima daga takarar wadda suka riga suka yi zaɓen shugaban ƙasan. Hukuncin ƙolin ya kasance daidai da wanda wata babbar kotun tarayya a Abuja ta yi tun a karon farko. Wannan ya sanya ba a yi wani je ka dawo ba kafin alƙalan suka zartar da hukunci dangane da abin da ya faru. Wannan ya kawo cece kuce matuƙa ganin yadda mutane suke kai kawo da kuma inda ake tunanin abubuwa ya zo dadda ƙarshe, inda ake gab da gudanar da wanka ko kuma mu ce rantsar da sabon shugaban ƙasan a matsayin shugaban ƙasa Najeriya. Don haka yanzu haka mutane na tsaka da cece kuce sakamakon ganin irin yadda kotu ta yi watsi da ƙaran kuma ta yi fatali da ita, ganin irin rashin cikakkun hujjoji da su masu ƙarar suka gabatar a gaban kotun babban birnin tarayya da ke Abuja. Yanzu haka dai kotun na ci gaba da tattaunawa dangane da irin abubuwan da za su gudana a babban kotun birnin tarayya Abuja. Amma cewan babban alkali na birnin tarayyan Abuja, an yi watsi da wannan ƙara ne sakamakon rashin cikakkun hujjoji da su masu ƙara suka gabatar a gaban kotu. Don haka ya rage ga masu ƙara ko su ɗaukaka ƙara ko kuma su dangana dangane da irin abin da ya same su na dangane da hukuncin da aka yanke daga babban kotun tarayya da ke Abuja. Ku kasance tare da mu daga nan zuwa wani ɗan lokaci kaɗan, za mu ci gaba da kawo muku irin abubuwan da suka gudana a dangane da abin da ya faru daga wurin shari'a.